To barista, abin tambaya, wai menene shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ma 'yan Najeriya da har yanzu suke jin raɗaɗin shi a rayuwarsu?
Ka san lokacin da ya nemi shugabanci, mutane sun aza imaninsu da tsammaninsu akan mulkinsa. Sai suka ba shi gudumawa. Gudumawar da aka ba Muhammadu Buhari, tun da aka yi Najeriya, ba a taɓa ba wani zaɓaɓɓen shugaba irin wannan gudumawar ba. Ba a taɓa yi ba. Tun da kaga mutane sun fidda kuɗin aljifansu, ba wai akwai ba ne. Wallahi wani naira 100 kenan ya ɗauka ya scratching card ya tura ma Muhammadu Buhari. To wannan ma ba ita ce gudumawar ba. Ka gane ko? Yadda 'yan Najeriya suka fito kwansu da kwarkwatansu suka je suka dangwala mashi, suka raka ƙuri'unsu, suka tabbatar cewar shi ya ci zaɓe, suka kuma yi farin ciki. Wannan shine cikar ƙauna. Mutanen da suka mutu don farin ciki bayan an zaɓe shi, wallahi wallahi shi ma bai san yawansu ba. Shi Buharin da kanshi bai san yawansu ba. Mutanen da suke, akwai wasu wanda har yanzu wasu guragu ne. Wallahi ba wanda ya taɓa zuwa ya gaida su, ko ciyaman na APC na ƙaramar hukumar su, wallahi bai taɓa zuwa ya gaishe su ba. Yanzu suna kwance kawai suna tunanin abubuwan da suka yi. Ka gane ko? To waɗannan abubuwan su ne, kuma an yi tsammanin ne cewar in ya zama shugaban ƙasa, kamar rayuwa za ta yi sauƙi. Mutane za su shiga makaranta, yara za su shiga primary schools, za a ɗauki almajirai daga tituna, abinci zai yi sauƙi, wannan rashin tsaro zai tafi. Abubuwa da yawa waɗanda su ne matsalolin Najeriya, sai ana tsammanin zai yaƙe su. Ka gane ko? To da ya zama shugaban ƙasa, sai aka ga saɓanin waɗannan abubuwa da aka yi tsammani. Ka san da ya ƙara kuɗin mai, ka san 'yan Najeriya ba su yi bore ba. Murna ma suka yi, suka ce ai baba yayi ne don ya taimaka. Ƙarin kuɗin mai fa. Ya suka ce yayi ne don ya taimaka.
Ko mulkin soja ba a taɓa wanda ya ƙara mai ba, ba a yi zanga-zanga ba.
A duk ƙarin da ya yi, mutane sai su bashi uzuri. Duk abin da ya sai a bashi uzuri. To sai aka zo kuma aka ga cewar da mulkinsa da mulkin da muka tsana, ai dukansu iri ɗaya ne. A wani ƙaulin ma sai aka fara gwammatar wancan mulkin da muka tsana har muka ɗora shi a mulki. Sai aka ga mulkin ma da yake ai ba mulki ne mai kyau ba. Sai aka ga cewar mutanen da ya kamata a ce sun samu sauƙi a duniya, yanzu suke wahala. Waɗanda bai kamata ma a ce suna jin daɗi ba, sai aka ga shi Muhammadu Buhari su ya runguma. Sai aka ga cewar satan ma da ake magana a gwamnati cewa zai zo ya ɗaure ɓarayi, sai ya ma buɗe masu ƙofofi da yawa fiye da ƙofofin baya na su yi sata. Ka gane ko? Sai aka ga ga ɓarayi ƙarara kuma ba a musu komai. Sai a kama mutum kawai sai a sake shi. To ƙarshen ƙarshe bari maka misali ɗaya. Don Allah ka dubi abin da Hadi Sirika ya yi.
Na jirgi?
Ministan jiragen sama. Ya yi hayan jirgin Ethiopian Airline. Kar ka manta lokacin da Nigerian Airways take aiki, Ethiopia ba su da jirgi ɗaya. Ka san mu muka fara ba su jirgi? Yanzu Ethiopian fleet ɗin nan tana da jirage sama da 150. Najeriya ba ta da jirgi ko ɗaya. Amma sai aka sa yaudara, ka duba mun kai miliyan mutane, Najeriya miliyan sama da 200. Amma haka mutumin nan shi kaɗai ya yaudare mu, har da shugaban ƙasan. Ya je karɓo hayan Ethiopian aircraft, ya kawo ta
Jirgin sama daga Ethiopia.
Eh, har ma aka mata fentin mu na Najeriya. Aka rubuta mata suna Nigerian Air. Ka duba wai aka ɗauko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya ma yarda da wannan shirin. Ya zo aka sa mashi irin igiyar nan da ake sa muku. Aka ba shi almakashi.
Na buɗe abu, na ƙaddamarwa.
Kawai sai ya yanka. Wai yanzu Najeriya ta yi kamfaninta na jirgin sama. Ana watsewa haji, ana watsewa bayan 'yan kwanaki. Dama ashe an sa hayan na wasu 'yan kwanaki ne. Sai airline na Ethiopia suka zo suka ɗauke jirginsu. Tun daga nan ba labari. Ka san abin da ya faru? Wallahi ba a sauke shi a minista. Sai da suka gama mulkin su tare.
Da wannan shugaban ƙasan ya zo, ka san ya ce shi ma ɗorawa kawai zai yi akan abin da Muhammadu Buhari ya yi. Shi yasa ba za ka kama shi da alkawari ba. Shi ya ce dama yadda Buhari ya yi shi ma hakan zai yi. Amma aka zaɓe shi, ya bar Hadi Sirika. Yanzu Hadi Sirika yana cikin manyan Najeriya. Yana cikin jigajigai na APC. A Katsina ma shine chairman na Governing Council na jami'ar jihar Katsina. To ire-irensu a Najeriya, Allah ya yawa da su. Ka san wani accountant general na Muhammadu Buhari?
Ɗan Kano?
Ɗan Kano. Shi ne fa zai lura da kuɗin Najeriya. Amma sai aka zo aka bankaɗo ya saci kuɗi, shi da wasu mutum uku da kamfaninsa, su biyar kenan. Sun saci kuɗi 184 billion naira. Wallahi har gobe yanzu he's free abin shi. Yana kashe su kawai. To waɗannan abubuwan ne sa mutane suke tsanar Muhammadu Buhari. Waɗanda suke matasa ba su samu damammakin da suka yi tsammanin za su samu ba. To amma abin da zan yi kira ga 'yan Najeriya, kamar yadda na faɗa da farko, ƙaddaransa ya riga ya tafi, kuma al'amarinsa na hannun Allah ne. Abin da ya fi kyau ga mutuntaka, in mutum Allah ya mashi cikawa, to ai baka da sauran wata magana tsakaninka da shi sai alheri. Ka gane ko? Mutumin da ya san ƙimar kanshi, ya san mutunci, ko gawa ta cuce shi, in ana wucewa da ita, abin da ya kamata ya ce, "Allah ya ji ƙan wani." Ba wai ka ce, "Wallahi mun yi hulɗa da wani," gagawar fa, "Wallahi mun yi hulɗa da wani, cuta na yi." Bai kamata ba. Abin da ya kamata ka yi kawai ka faɗi alheri, ka yi fatan kai ma in Allah ya sa ka mutu, wasu su maka addu'a. Kowane ne kuma. Ka san musulmi ko? Suna ganin kamar akwai musulmin da in wani wanda ba musulmi ba ya mutu, sai su ce, "Allah ya ƙara mashi nauyin ƙasa." Ban sani ba ko kana jin wannan.
Ina jin wannan.
To Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam, an zo za a wuce da Bayahudi.
sallallahu alaihi wasallam.
Bayahudi. Ka san mu a wurin musulmi, gara Kirista ai da Bayahudi. Ko? Yahudawa su ne maƙiyanmu. Amma Allah cewa ya yi, mafi kusanta ga musulmi a al'amuransu su ne waɗanda suke cewa mu Nasara ne. Nasara ba su ne Kirista ba?
No.
To ba gawan Nasara ma za a wuce da shi. Gawan Bayahudi. Annabi Muhammadu yana zaune.
sallallahu alaihi wasallam
Ka san abin da ya yi? Sai da ya tashi tsaye don ya girmama gawan. Don ya girmama. Kaga ba sa addini ɗaya kuma ya san wannan maƙiyi ne. Ko? Amma haka ya tashi tsaye ya girmama.
To,
So mutane su riƙa girmama mutumin da ya bar duniya. Inda hali, ka yi fatan cewar Allah ya baka dama ka cika da kyau da imani. Wanda ya mutu, ai yana cikin gata. Yanzu ni na san inda zan mutu? Eh? Ba mamaki inda zan mutu. Allah na tuba, ba addu'a nake ma kaina ba. Sai ka ga na mutu a daji. Inda ba a ma san ni ba. Inda ba mutane. Inda gawata ungulu ne za su ci. Wanda ya mutu a cikin iyalan shi bai fi ba? Don haka mu da muke raye mu yi addu'a ma kanmu, mu cika kamar yadda waɗancan da suke gabanmu suka cika cikin imani da kyau.
Barista, mun gode.